Ku da asuba. Welcome to Hasiya Bayero. Duk kun san tarihin wannan asibiti, kuma kun san abin da ya sa muka taru. Na ɗaya dai, let me remind you, za mu buɗe wannan asibiti, za mu dawo da aikinsa yadda muka saba, yadda muka san shi, da muka sani. Abu na biyu, mun nemi HMB ta zaɓa mana mutane gwaraza wanda suke za su iya yin aikin, wanda suke son aikin. Shi ne suka ba mu sunan ku. Wanda gashi mun zo, at least mun ga some of you kamar haka ne, an zo lokacin da ya kamata a ce an zo. Wanda ban zo ba, we find out me ya faru. An ce wasu suna da nisa ne. Okay, we wait for them, maybe ba su zuwa gobe mu. Abu na uku, kira gare ku. Tsarin aiki na harkar lafiya, kowa kafin shiga ya sani. Aiki ne da za ka dinga mu'amala da ɗan adam mai larura, musamman ku da za ku aiki da yara. Uwar yaro za ta zo a gigice, wataƙila zo ko ɗan kwali ba kanta, ɗanta yana suma, za ta jiho miki ɗa. Ya kamata ku kula da wannan. Kar a dinga harassing mutane, zagin patient, harassing patient is not acceptable. Duk yadda za a yi koya amma zai psychology ku, na san ba wanda ba a koya masa wani nau'i na psychology a aji. Dole ku fahimci halin da ɗan adam yake ciki, kuma a lallaɓa shi, a bi shi yadda ya kamata. A wannan kenan. Makara ba tsarin wani ba za mu ji da shi ba. Fashi ba za mu ji da shi. Duk wanda aka sa shi aiki, lalle lalle zamana ya zo aikinsa kuma ya zo akan lokaci, kuma aikin da ya kamata ka yi, ka yi. A yanzu kafin mu tafi, kowace department, kowane unit za a fitar mata da shugabanci. Kowa zai zauna ku yi roster. Wanda suke cleaners kuma kowa ya taimaka, kowa share office ɗinsa. Aka ce kuna ward kaza, ku tabbatar ward ɗinku is in order. Kawai ku hau da ku da cleaners, ku tabbatar an share ko ina, gadajen ku an goge ko ina, katifu a nan an kawo ɗora da wannan pillows ɗinsu, duk dai abin da ya kamata. Kowanne ɗaki zaman an yi masa in the next 24 hours. Za mu yi commissioning asibitin nan probably gobe. Anytime from now, we're going to commission this hospital. So yau kowa ya fito aiki, daga nan maybe mu yi morning, mu yi afternoon, duk a nan until an yi roster, kowa kuma sai ya san order ɗinsa. Daga nan da aka ce an yi commissioning, then roster sai ta fara yi. Amma for now, everybody yana morning, yana afternoon. From now on, from today, kowa, duk wanda ba zo ba, I want them to report it. In sun zo, ina ya so get them. Ina nan. Is it ready? Okay. So akwai tsari na uniform da aka ce za a ba kowa one set. So da haka za a ba kowa uniform, kowace department. So ranar commissioning ba na son ga wani ya zo da tsohon uniform. Kowa ya zo neat ɗinsa. Daman an san ma'aikatan lafiya sun fi kowa tsafta. So ku nuna wannan rana haka, kowa ya zo neat ɗinsa, a zo a yi commissioning, mu ba ku asibitin ku mu shiga mu. Amma idan kan na ji wani rahoto, a fara jin ma rediyo da ku, za mu yi rigima da ku. Yawwa, so sai ku yi aikin ku. Yanzu zan ƙyale CMD, Studio Management, su fitar da shugabanci. Wace chief matron, waye HOD account, waye HOD, waye, a duk ayi. Kowa ya kira mutanensa, a zauna a yi roster kafin bar gurin nan. Kamar yadda na gaya muku, yau za mu yi morning, za mu yi afternoon a nan. Ba mai barin nan sai 6.
Ba mu da matsala inda za a kawo.
Ga perm sec nan, ga ina da mudi. Ga CMD nan. Eh to. So a taƙaice, akwai mai tambaya?
Da sunanki. Sunanki.
Sunana Ladi.